محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwana masu kallonmu da sauraronmu, maza da mata, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na mai taken suna Daga Dausayin Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ainihin cibiya Almajid take ɗaukar nauyin kawo maku. ‘Yan uwa masu albarka, idan ba ku manta ba, a ainihin shirinmu da ya gabata muna nan dai a cikin wannan hadisi na Abdullahi dan Abbas, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke koya mashi wasu ƙa'idoji wanda ma dama muka ainihin wanzu a kansu, to haƙiƙa za mu ci ribar rayuwar nan ta duniya, sannan mu ci ribar rayuwa ta lahira. Mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da wannan ainihin sahabi cewa inda dukkan duniya za su taru don su amfanar da kai da wani abu, ba za su iya amfanar da kai ba sai abin da daman can Allah maɗaukakin sarki ya rubuta za ka samu. Don Allah ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabraha, ma asaba min musibatin illa bi idhnillah. Ba wani abu wanda zai faru na musiba, ba wani abu wanda zai faru na bala'i sai da izinin Allah maɗaukakin sarki. Sai wannan yake nuna mana ce kenan ba wanda ya isa ya mana barazana da mutuwa ko ya mana barazana da talauci, ko kuma mu riƙa tunanin cewa dalilin wani, dalilin ainihin wacce shi yasa na zama ban samu kaza ba. A'a, idan har mun fahimci wannan hadisi, asas ɗin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke so ya ɗora ainihin ɗan Abbas, Allah ƙara masa yadda, shine mai da al'amari ga Allah, kuma dukkan alkhairi yana hannun Allah. Sannan duk wani abu wanda zai ainihin na cuta da zai samu mutum ba zai same shi ba sai da izinin Allah. Wannan sai nuna mana me? Sai ya nuna mana mu nemi alkhairi ga baki ɗaya a wajen Allah madaukakin sarki. Sannan har ila yau hadisin bai nuna mana cewa dan akwai shubhar da wasu suke kawowa, balma an kawo ta tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam amma ya yaye ta, cewa wannan hadisin na nuna tunda an ce an ɗauki alƙalami, takarda ta bushe, bai da buƙatar in tashi in yi karatu, bai da buƙatar in tashi in nemi kuɗi, bai da buƙatar in tashi in bauta ma Allah dan neman aljanna, don an riga an rubuta ni ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Annabi da sahabbai suka ce mashi haka, sai ya ce la i'malu fa innakum muyassaruna lima khuliqtum, aw fa inna kullu insanin muyassar lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, ku tashi ku nemi kuɗi, ku tashi ku yi guziri, ku tashi ku yi abin da ya kamata, amma ku sani cewa kowa Allah zai sauƙaƙe mai abin da aka halicce shi don shi. Sannan kada mu manta, ya koyan uwa masu albarka, addu'a na da tsananin muhimmanci a cikin wannan babin. Allah maɗaukakin sarki zai iya ƙaddara ma mutum wata fitina ko wani bala'i, amma dalilin addu'a, don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisi, ban san wani abu ba wanda ke kau da ƙaddara face addu'a. Sahabbai suka ce to in haka ne ya Rasulullah, sai mu yi ta addu'a. Ya ce fallahu akthar. Don haka Allah maɗaukakin sarki a cikin jin kansa, a cikin rahamarsa, yakan iya sa mutum ɗan wuta ne, amma dalilin addu'a shi ya zama ɗan aljanna. Yamhullahu ma yasha wa yuthbit, yamhullahu ma yasha wa yuthabbit a wata qira'a. Muna roƙon Allah madaukakin sarki in ya rubuta mu yan wuta ne, Allah ya sa ainihin da rahamarsa da jin kanshi ya goge ya sanya mu yan aljanna, ya sa mu samu nasara duniya da lahira. Wassalamu alaikum wa
محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. محمد الأمين، نفديك بالثمين. يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين، يا مصطفى يا مجتبى يا أزهر الجبين.
ويا إماما للهدى بنهجك المبين، محمد الحبيب.